السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar ta Alhamis, 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444 da 47, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Fabrairu, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026, a cikin masallacin Zaidu ɗan Thabit a cikin unguwar Gidan Dilo a cikin jihar Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai daraja mai albarka a cikin wannan watan na Ramadan, wata mai tarin albarkoki da rahamomi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka sanya mu a cikinsu. Ba mu gushe ba har wa yau wa jiya, tun a farkon wannan watan, inda muke bayanin wata sura mai daraja mai albarka, sura mai faɗin ma'ana, wadda da a ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su hankaltu da abubuwan da Allah yake isarwa zuwa gare su a cikin wannan surar ta Ummul Qur'an, wato Al-Fatiha, As-Sab'ul Mathani, wadda aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To fada tabbas mutane sun ƙara mutunta Allah, da za su ƙara zagi dantse wurin bautar Allah don su samu rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka samu a cikin wannan rahamar taka. ‘Yan uwa musulmi, ba mu gushe ba muna bayani game da ayar nan ta huɗu ko ta biyar, wadda bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe sura da Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sa'annan Ar-Rahmanir Rahim, sai Maliki Yawmiddin, sai Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sa'annan muka shigo cikin Ihdinas Siratal Mustaqim, aya ta biyar daga cikin jerin gwanon ayoyin wannan sura mai daraja mai albarka, wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba al'ummar Annabi Muhammad umarni da su dinga roƙon Allah shiriya a cikin rayuwa, da su dinga tadabburi a cikin zukatansu a lokacin da suke karatun Fatiha Da ya zamto wajibi akan dukkanin wani musulmi a duk lokacin da ya tsayi zai yi sallar farilla ko nafila da ya karanta wannan surar, wanda daga cikinta wannan ita ce addu'a ta farko a cikin Alƙur'ani, addu'a mafi daraja a cikin Alƙur'ani, addu'ar da da a ce mutane za su dinga tadabburi a lokacin da ya kasance suna karatun Fatiha da abin da ke cikinta, to fa da tabbas sun ƙara mutunta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya dubi abin da babu yadda za a yi mutum ya iya rayuwa a cikin duniya ya samu gidan aljanna idan bai da shi, idan bai same shi ba a nan gidan duniya. Menene wannan? Shine neman shiriya daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah, ka shigar da mu. Babu ko shakka shiriya ita ce wato ƙofa daga cikin ƙofofin samun nasara a nan duniya da kuma gobe kiyama. Duk wanda ya rasa shiriya, tabbas ya rasa alkhairai masu ɗimbin yawa a cikin rayuwarsa. Shi yasa ya zamto wajibi a gare mu, Allah ya sanya wannan da mu dinga roƙo ne, mu dinga nema ne shiriya a cikin sallolinmu. Me yasa? Saboda muhimmancin wannan shiriyar a cikin rayuwarmu. Wanda za ka san da cewa shari'a na da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar bayi, idan ka karanta Alƙur'ani wurare da yawa, idan ka dubi sunnonin Annabi Muhammad, idan ka dubi zantuka na sahabban manzon Allah da tabi'ai da manya-manyan maluma na addinin Musulunci, za ka gane cewa a'zamu ghayatin wa ashrafi matlab talabul hidaya ila siratul mustaqim. Abinda an mafi girma na koli da bawa yake nema, abinda an mafi daraja abinda bawa yake nema a cikin gidan duniya shine shari'a. Dare da rana bayi suna ta faɗi tashi su tafi daga wannan ƙasar zuwa waccan, daga wannan jihar zuwa wancan, daga karatun wannan littafin zuwa wancan, tambayan malamai, neman fatawa, duk dan me ake wannan? Ana neman shari'a ne. Ashe kaga tabbas rayuwarka ba ta yi a gidan duniya, ba ta cin nasara in dai har ka rasa shari'a a cikin rayuwarka. Ya Allah, ka shigar da mu tafarki madaidaici. Huwa ajallul matalib wa ashrafiha adal itlaq. Neman shari'a zuwa ga tafarki madaidaici shi an mafi girman abin da mutum yake nema a gidan duniya, shi an mafi ɗaukakar abin da yake nema a cikin gidan duniya ya samu a cikin rayuwa ta. Li'annahu la falaha wala najata lil abdi fi dunya wal akhirah illa bi hadhihi al hidaya. Domin lallai yadda lamar yake, babu rabauta, babu tsira ga bawa a cikin gidan duniya da lahira sai fa da shari'a a cikin rayuwa. Wallahi in ka rasa shari'a bisa ga tafarki madaidaici, to ka rasa duk alkhairan duniya da lahira. Duk abin da ka samu idan babu shari'a, to wallahi gaban zane. Kamar yadda za mu dubi rayuwarmu da rayuwa ta kafirai, akwai bambanci mai ɗimbin yawa. Duk da cikin ni'imar da suke a cikinta ta gidan duniya, ga dukiya gare su, ga technology gare su, ga cin nasarori gare su, ga alfahari da suke da dukiya a gidan duniya, amma sai dai duka a banza ne, saboda sun rasa abu mafi daraja, mafi girma da bawa yake nema don ya samu jin daɗi a gidan duniya, wanda wannan shine shari'a, neman shari'a zuwa ga tafarki madaidaici, ihdinas siratal mustaqim. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ɗalibin Ibn Taymiyya, Allah ya ji kanshi, yake cewa: walamma kana su'alullahi al-hidaya ila siratal mustaqim ajallul matalib linail ashrafil mawahib, allama Allahu ibadahu kayfiyata su'alihi. Yayin da ya kasance roƙon Allah shari'a zuwa ga tafarki madaidaici shine an mafi girman abin da bawa yake nema a nan gidan duniya don samun mafi ɗaukakar baiwa ta wurin Allah a gobe kiyama, wanda ita ce gidan aljanna. Allama Allahu ibadahu kaifiyata su'alihi, sai Allah Maɗaukaki Ya sanar da bayin shi yadda za a yi su roƙe shi samun shiryar. Allah ya ce a duk lokacin da kuka zo karatun Fatiha, kuka kabbarta sallah, lalle fa ku roƙi Allah Maɗaukakin Sarki shiriya. Kuma Allah ya tabbata cewa Allah zai ba duk wanda ya roƙe shi shiriya a cikin suratul Fatiha. A lokacin da mutum yake sallah, a lokacin da mutum yake karatunta, ya kawo wurin ihdinas siratal mustaqim, Allah ya mai alƙawarin zai bashi wannan shiriyar a nan gidan duniya, sa'an nan ya bashi aminci mafi daraja a gobe kiyama, shine samun gidan aljanna. Ya Allah, ka azurta mu da samun aljanna a cikin rayuwa. Wanda babu ko shakka buƙatar bawa zuwa ga samun shiriya abu ne da ke ci gaba a cikin rayuwa ta dare da rana. Mutum dole ne ya dinga roƙon Allah shiriya a cikin rayuwarsa. Dare da rana mutum na neman Allah da ya shigar da shi tafarki madaidaici. Hajatul abdi ila hidaya a'zam min hajatihi ila at-ta'am wa sharab. Buƙatar bawa zuwa ga shiriyar Allah, wallahi ita mafi girma fiye da buƙatar shi zuwa ga abinci da abin sha. Kana buƙatar shiriya a cikin rayuwa don ka san Ubangijinka. Kana buƙatar shiriya a cikin rayuwa don ka san annabinka. Kana buƙatar shiriya a cikin rayuwa don ka san addininka. Kana buƙatar shiriya a cikin rayuwarka don ka san gidan aljanna, kuma don ka same shi a gobe kiyama. Ashe kaga yadda kake buƙatar shiriya yafi ƙarfin yadda kake buƙatar abinci ko abin sha ko sutura ko gida ko kuɗi a cikin gidan duniya. Li'anna ta'ama wa sharab yudammani lahu hayatu faniya, domin babu ko shakka ci da sha waɗannan sun ƙunshi wanzuwarka ne a cikin rayuwa mai ƙarewa. Duk dai yadda ka ci ka sha, ka sanya sutura, wannan fa ka ƙonar da ita, ka tsofar da ita, duk dai ƙarshe ina ne za a kai ne? Zuwa ga ƙarewa. Kai ka ƙare ka bar duniyar, ko kuma ita duniyar ta tashi ga baki ɗayanta. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda, in Allah. Ba mu sanya ma wani mutum ba gabaninka, gabanin kai Muhammadu, dawwama a gidan duniya. Kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wata rayuwa mai ɗanɗanar mutuwa ce, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk abin da ke kan doron ƙasa, ke kan fuskar ƙasa, mai ƙarewa ne, in ji Allah. Ma'ana mai mutuwa ne. Babu wanda zai yi saura, babu abin da zai yi saura in bancin fuskar Ubangijinka mai daraja maɗaukaki. Kullu nafsin za'iqatul maut. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Duk inda ka je ka shiga, wallahi ba za ka ɓoye ma Allah ba. Da lokacinka yayi, dole sai ka bar duniya, kuma Allah ba zai jinkirta maka ba daidai da sakan ɗaya ka ƙara numfasawa a gidan duniya. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. Babu abunda ya ma saura idan lokacin mutuwa yi, babu abunda ya fi illa numfashi ya ƙare, gani ya tsaya. Duk wata ni'ima da ka samu a nan gidan duniya ka riga da ka cinye. Yanzu fa sai zuwa haɗuwa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan duk wanda baya son haɗuwa da Allah, to fa babu ko shakka shi ma Allah bai son haɗuwa da shi, in ji Annabi Muhammad. Allah ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa tama'annu biha. Lalle waɗannan da ba sa fata haɗuwa da mu, suka yadda da rayuwar gidan duniya, suka nutsu da samun zama a cikin gidan duniya, a cikin gidajensu da kuɗi da Allah ya ba su tare da iyalinsu, suka fatan wannan fato, su ma Allah Maɗaukakin Sarki baya buƙatar haɗuwa da su. Idan baka son Allah, to ta ya za a yi Allah ya soka? Ka so Allah sai Allah ya soka. Ka bauta ma Allah sai Allah ya azurta ka, ya sa ka a gidan aljanna. Wannan shine ƙa'ida. Amma alhidaya fa hiya asasu sa'ada al-abadiyya fil akhirah. Amma fa ita shari'a wadda Allah ya umarce mu da mu roƙe shi, ya koyar da mu hanyar da ake roƙon nashi a cikin suratul Fatiha, Ummul Qur'an, da faɗin Allah ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shigar da mu tafarki madaidaici, kana buƙatar ta domin shari'a ita ce mataki na samun nasara ta abada a gidan lahira. Wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala ya ce, fa innahu la najata min al'azabi wa la wusula ila sa'ada illa bi hadhihi al-hidaya. Wallahi tallahi, babu wata tsira daga azabar Allah, babu wata kuɓuta daga azabar Allah, sannan babu wata hanya zuwa ga samun nasara, zuwa ga samun kwanciyar hankali, zuwa ga samun nutsuwa, zuwa ga samun farin ciki, illa bi hadhihi hidaya, sai fadda wannan shiriyar da Allah ya umarce mu da mu roƙe shi ita a cikin Alƙur'ani so biyar a cikin dare da wuni. Faman fatahu fahuwa imma min al-maghdubi alaihim wa imma min ad-dallin. Duk wanda wannan shari'a ta kubuce mashi, ko dai ya zamto daga cikin waɗanda aka yi fushi da su, ko waɗanda ya kasance batattu ne, inji Sheikhul Islam, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa. Wanda a dalilin wannan ne farada furida fi kulli raka'atin, aka farlanta mutum ya dinga roƙon Allah wannan shari'a a cikin kowace raka'a. Faradallahu ala ibadihi su'al al-hidaya fi a'zami suratin min al-Qur'an, al-Fatiha. Allah ya farlanta ma bayin shi, kowane bawa daga cikin bayin shi wanda ya zamto musulmi mumini, wanda yake son samun tsira a gobe kiyama, da ya roƙi Allah shari'a a cikin mafi girman sura daga cikin surorin Alƙur'ani, wanda ita ce Suratul Fatiha. Wa fi a'zami farida, wanda ita ce sallah. Cikin mafi girman farilla, sallah, wadda duk wanda ya tsaye da ita to fa tabbas ya tsayar da addini, kuma duk wanda ya rusa ta fa tabbas fa ya rusa addini. Farkon abin da za a fara ma bawa hisabi akan shi gobe kiyama ita ce sallah, in ji Annabi Muhammad. In ta gyaru, komai ya gyaru. In ta ɓaci, wallahi komai ya ɓaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi ingantacce: iklafu min al'amali ma tudiquna, ku dinga aikata ayyuka waɗanda kuke iyawa. Wa alamu anna khayra a'malikum as-sala, ku san da cewa mafi alkhairin ayyukanku ita ce sallah, in ji Annabi Muhammad. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Duk wanda ya tsayar da ta, to fa tabbas ya tsayar da addini, kuma duk wanda ya rusa ta fa tabbas ya rusa addini, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haithu tatakarrar ihdinas siratal mustaqim, ta yadda zaka dinga ta maimaitawa a cikin kowace sallah: ya Allah, ka shigar da mu tafarki madaidaici. Fi kulli raka'a, a cikin kowace raka'a, ta tarawihi, ta tahajjud, ta nafila, ta walaha, ta qiyamul layl, ta salatu tasbih, ta azhar, ta la'asar, ta magriba, ta isha'i, a koda yaushe kana roƙon Allah maɗaukakin sarki: ya Allah, ka shigar da ni tafarki madaidaici, Allah ka datar da ni, Allah ka min nuni, ka bani ilimi, ka bani ikon aiki da shi, ka tabbatar da ni akan musulunci, ka tabbatar da ni akan riƙon Alƙur'ani da sunnar annabinka Muhammad har zuwa lokacin da zan haɗu da kai. Shi kake roƙon Allah a cikin sallarka a koda yaushe. A duk lokacin da ka zo faɗi ihdinas siratal mustaqim, kana maimaita shi. Wa hadha dalilun ala anna al-abda fi kulli lahadha muftaqirun ila rabbih litathbitihi ala hadha tariqa. Wanda wannan me yake nuna ma? Dalili ne akan cewa lalle bawa mabukaci ne, talaka ne, yana roƙon Allah, yana nema a wurin Allah da Allah ya tabbatar da shi bisa ga wannan hanyar mai faɗi malilwanciya wadda ke tuƙar da mutum a cikin gidan aljanna. Yana roƙon Allah da ya ƙara mushi cikin falalatai, yana roƙon Allah da ya ƙara mushi cikin ilimi, yana roƙon Allah da ya datar da shi bisa ga aiki da ilimin nashi. Wanda Ibn Taymiyya har wa yau rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Majmu'ul Fatawa a mujallar na 22, shafi na 399, yake cewa kullu abdin fahuwa mutarrun da'iman ila maqsudi hadha du'a. Wallahi kowane bawa mai tsananin buƙata ne dindindin, safiya haka ma da maraice, dare da rana, cikin kowace rana mutum na buƙata zuwa ga manufar abin da ke cikin wannan addu'ar. Manufar ita ce wa huwa hidayatu siratul mustaqim, shine neman shiriya zuwa ga tafarki madaidaici. Wanda zaka ƙara fahimtar muhimmancin neman shiriya, Yadda yake da muhimmanci a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Ka duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ke bayyana muna muhimmancin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shiriya a cikin rayuwa dare da rana, yadda muke samun wannan a cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa hadisan. Akwai hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihu Muslim. Hadisi ne ingantacce, babu ko shakka. Annabi Muhammad ya kasance yana faɗa, ya kasance yana roƙon Allah da wannan addu'ar dare da ranar. Annabi Muhammad baya sakin wannan addu'ar. Me yake nuna muna? Yana nuna muna muhimmancin wannan addu'ar da manzon Allah ya lazimce ta yana yi dare da rana. Me Annabi Muhammad yake roƙon Allah? Annabi Muhammad yana cewa: Allahumma inni as'aluka al-huda wattuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, ni ina roƙonka shiriya, ni ina roƙonka tsoronka, ni ina roƙonka taƙawa, ni ina roƙonka kamewa daga aikata abin da baka so, ni ina roƙonka kamewa game da roƙon bayinka, wal ghina, kuma ina roƙonka wadata, ya rabbal alamin. Wannan fa Annabi Muhammad ne yake roƙon Allah shiriya a cikin wannan addu'ar tashi. Ashe me yake nuna muna? Mu al'ummar manzon Allah, tunda har Allah ya shiryar da Annabi Muhammad godabe madaidaici, ashe mu muka fi buƙatar wannan addu'ar da manzon Allah yake yi, wanda Allah ya tabbatar muna cewa tabbas ya shiryar da Annabi Muhammad tafarki madaidaici a cikin Suratul Fath, da inda Allah yake cewa: Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah maɗaukakin sarki bayan ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fatahu Makka, an ci nasara ga yaƙi, an samu abin da ake buƙata, an kai ga gaji, addinin Musulunci ya ƙara samun ɗaukaka, addinin Musulunci ya ƙara samun yawa, sai Allah maɗaukakin sarki ke cewa mu mun maka buɗe, wannan buɗe mabayyani, in ji Allah. Kuma wannan ya kasance ne saboda Allah ya gafarta maka abin da ya gabata da abin da ya jinkirta cikin zunubanka, kuma Allah dan ya shiryar da kai tafarki madaidaici. Wanne ne tafarki madaidaici? Shine wanda muke roƙon Allah a cikin sallah dare da rana: ihdinas siratal mustaqim wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kuma dan Allah ya taimake ka taimako wannan mabuyayi wanda babu kariya a cikin shi. Wannan taimakon ne da Allah ya mu Annabi Muhammad alƙawarin shi a cikin Alƙur'ani da duk wanda ya bi manzon Allah, cewa inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Wallahi mu ne waɗanda za mu taimaki manzanninmu, za mu taimaki waɗanda suka bi manzanninmu a nan gidan duniya da kuma ranar da shahidai suke tsayuwa gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Wallahi duk ka tsaya kan shari'a kana neman ta, sai Allah ya shigar da kai. Duk wanda ya roƙa wurin Allah shari'a, wallahi Allah zai bashi shari'a, in ji Annabi Muhammad, kamar yadda Allah shi karan kanshi ambata a cikin Alƙur'ani. To Annabi Muhammad ya riƙe wannan addu'ar, ashe mu muke buƙata zuwa gare ta. Kada mu manta, a cikin wannan addu'ar da ta inganta a cikin Sahihu Muslim, wadda Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito daga Annabi Muhammad, Annabi fa bai roki Allah kaɗai shari'a ba, ya roki Allah tsoron Allah wanda shine miftahin janna, ya roki Allah al'afaf wanda shine samun kwanciyar hankali, nutsuwa a gidan duniya, ya roki Allah alghina, wadata, wadda babu ko shakka idan Allah bai wadatar da kai ba, to duk abin da ke cikin gidan duniya wallahi ba zai wadatar da kai ba. Allah yake ba da wadata, ya wadatar da mutum, ya toshe ma mutum duka hanyoyin talauci a cikin rayuwa. Ya Allah, ka ba mu wadata a cikin rayuwarmu. Wanda za ka ƙara gane muhimmancin shiriyar nan a cikin sunnar Annabi Muhammad, yadda manzon Allah yake roƙon Allah shiriya a cikin ƙiyamun laili. A duk lokacin da Annabi Muhammad ya tsayu zai yi tarawihi, ya tsayu zai yi tahajjud, ya tsayu zai yi tsayuwar dare a wajen Ramadana, gabanin Annabi Muhammad ya fara sallah sai ya yi wannan addu'ar matsayin du'a'ul istiftah wadda aka keɓance a cikin salloli na dare, kamar yadda malaman sunna ke bayani. Hadisin ya inganta daga Aisha, mahaifiyar mumine, Allah ya ƙara mata yadda, matar Annabi Muhammad.
Qalat, tace, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layl iftataha salatahu. Annabi Muhammad ya kasance idan ya tsayu a cikin dare zai yi sallah, wannan umarnin da Allah ya bashi a cikin Alƙur'ani cewa wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda a cikin suratul Isra'i, da cewa Annabi Muhammad ya nemi wani yanki a cikin dare ya tashi ya bauta wa Allah, ya rusunar da kai ga Allah, ya nemi taimako a wurin Allah, babu ko shakka Allah maɗaukakin sarki zai tayar da shi a wani bagire abun yabo, abun godiya a farfajiyar kiyama, wanda babu wanda zai samu wannan yabo, wannan bagiren a mutanen farko ko na ƙarshe kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila. Allah ya umarce shi cikin dare ka miƙe ka bauta ma Allah, ka yi tasbihi ga Allah, ka yi nafila, ka karanta Alƙur'ani. Duka dai umarni ne ake ba Annabi Muhammad. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal layli hiya ashaddu waqa'an wa aqwam qila inna laka fin nahari sabahan tawila. Duka wannan ana kiran Annabi Muhammad ne dan samun as-sa'ada al-abadiyya al-haqiqiyya fi ad-daraini, dan samun nasara, samun nutsuwa, samun kwanciyar hankali a gidaje biyu, a gidan duniya da kuma gidan lahira. Kuma babu ko shakka duk wani mumini ya yi kinance a cikin zuciya cewa Annabi Muhammad zai samu wannan daraja a gobe kiyama, sallallahu alaihi wasallam, fil akhirati wal ula. To a duk lokacin da Annabi Muhammad ya tsayo a tsayuwar dare, zai karanta wannan addu'ar matsayin addu'ar buɗe sallah. Take cewa idza qama min al-layl iftataha salatahu. Idan annabi miƙe zai yi tsayuwar dare, zai yi tarawihi, zai yi tahajjud, annabi na buɗe sallatai sai ya ce Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaib wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. A cikin Sahihu Muslim. Wannan ita ce du'a'ul istiftah wadda Annabi Muhammad yake yi a lokacin da zai yi sallah a cikin dare. Mai Annabi Muhammad yake cewa? Allahumma rabba Jibril, ya Allah ubangijin mala'ika Jibril, wa Mika'il da Mika'il, wa Israfil da Israfil, wanda aka wakilta kan busa ƙaho gobe kiyama. Fatirar samawati wal ard, maƙagin sammai da ƙasa, alimul ghaib wash shahada, maɓoyan masanin abun da ya faku da abun da ya bayyanu, anta tahkuma baina ibadika, kai ne wanda zaka yi hukunci a tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, a cikin abun nan da suka zamto suna saɓani a cikin shi a gidan duniya. Duk sabanin da ake a gidan duniya, Allah zai hukunci akan shi gobe kiyama. Liyahlika man halaka ala an bayyana wa yahya man yahya an bayyana. Saboda wanda zai zama kan shari'a ya shiriyu, wanda zai zama kan bata shi ma karan kan shi ya bata, saboda hujja bisa ga dalili. Sai ya ce ihdini limakhtulifa fihi min alhaqq bi idnik. Nan ya roki Allah, ya Allah ka shiryar da ni limakhtulifa fihi min alhaqq, a cikin abin da aka yi saɓani game da shi na gaskiya. Ya Allah, duk abin da aka yi saɓani kan shi na gaskiya, Allah ka shirya da ni zuwa gare shi, bi idnika, da izninka, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, domin kai ke shiryar da wanda ka ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Wannan tafarkin da Allah ya ambata a cikin suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah ka shiryar da mu bisa ga wannan tafarkin, zuwa ga wannan tafarkin. Yan uwa musulmi, wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin Sahihu Muslim. Aka samu daga bakin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana mai ciratowa daga wurin Annabi Muhammad mijinta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kaga hadda nan ma Annabi Muhammad na roƙon Allah shiriya. Me yasa? Saboda mutum bai taɓa wadatuwa game da shiriyar Allah a cikin gidan duniya. Idan dai har Allah bai shigar da kai ba, to wallahi al'azim babu wanda ke iya shigar da kai a gidan duniya, ballantana ka samu tsira a gobe kiyama. Wanda ta'alimud du'a al-khas bil hidaya, Haka ma ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, yana koyar da wannan addu'ar da take banta shari'a karan kanta. Yana koyar da sahabban shi da su roƙi Allah maɗaukakin sarki ya shigar da su. Wallahi idan Allah bai shigar da kai ba, babu wanda ke iya shigar da kai. Wallahi idan baka samu shari'a ba a gidan duniya, ka riga da ka ɓata ne, kuma zaka waye gari daga cikin ɓatattu a gobe kiyama. Wanda hadisi ya inganta daga Ali ɗan Abi Talib, sahabin Annabi Muhammad, surukin manzon Allah, Allah ya ƙara mashi yadda, yace qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam yace mini: qulillahumma hadini wa saddidni wadhkur bil huda hidayatuka tariqa was-sadada sadada shahim sadada sahim. Wanda yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce mini, ka ce Allahumma hadini wa saddidni, ya Allah ka shigar da ni sa'an nan ka daidaita ni bisa ga tafarki madaidaici. Wadhkur bil huda, sa'an nan wadhkara bil huda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci shari'a a cikin wannan hidayatuka tariq, ma'ana Allah ya shiryar da kai zuwa ga tafarki madaidaici. Allahumma hadini wasaddidni wadhkur bil huda hidayatuka tariqa wasadada sadadus sahim. Wanda ambaton shari'a anan shine shari'a zuwa ga hanyar Allah, hanyar Alqur'ani, hanyar sunnar Annabi Muhammad wadda babu karkata a cikinta. Wanda shiryarsuwa kuma shiryarsuwa ne wannan fa sadadus saham, irin shiryarwa ta mashi da ake yi a lokacin da za a halba shi, ta irin shiryarwar da ake ta kibiya a lokacin da za a harba ta. Ma'ana Allah ka shiryar da ni tafarki madaidaici wanda zan zauna akan shi har zuwa lokacin da zan haɗu da kai, ya rabbal alamin. Haka Annabi Muhammad ya koyar da Aliyu dan Abi Talib. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad. Wanda malamai suke cewa a cikin wannan hadisin isharatun ila annal hidayatul matluba yajibu an takuna hidayatun tamma. Shiriyar da ake neman mutum ya roƙi Allah a cikin wannan ayar ita ce shiriya wadda ke zamtowa shiriya kammalalliya cikakkiya, ka hidayatu sa'ir fi tariq la yaminan wala yasara, kamar neman shiriyar da wanda ke tafiya a cikin dare yake yi dan kada ya karkace hannun dama ko hannun hagu, ya ɗauki hanya miƙaƙƙiya wadda babu karkata a cikinta, hatta yasula bi salam, har ya kai zuwa inda zai kai a cikin aminci. Wasadada ka isabati saham lil hadafi tamama. Haka ma shari'a kamar irin shari'a ta mashi ko kibau da ake ɗorawa akan kibiya a lokacin da za a harba shi, saboda cimma manufa, saboda cimma gaji kammalalle a cikin rayuwa 100%. Kana buƙatar wannan a cikin rayuwarka. Gashi dai Annabi Muhammad ya koyar addu'a mai muhimmanci da zamu riƙa mu dinga yi, wadda Annabi ya koyar da Ali dan Abi Talib, sahabin shi, Allah ya ƙara mashi yadda. Wanda zaka ƙara tabbatar da muhimmancin wannan shari'ar, cewa in fa dai fa Allah bai shigar da kai ba, wallahi babu wanda ke shigar da kai. Hadisin Annabi Muhammad ingantacce, wanda hadithul qudusi ne, wanda Allah yake faɗi a cikin wannan hadisin: ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, dukkanin ku batattu ne, inji Allah. Ba wanda ya zo gidan duniya da shari'a, ba wanda ya zo gidan duniya da ilimi, babu wanda ya zo gidan duniya da sutura, babu abin da ka zo da shi a gidan duniya, dukkanin ku batattu ne, inji Allah. Illa man hadaituhu, sai fa wanda na shigar da shi. Kaji fa idan dai fa Allah bai shigar da kai ba, to wallahi kana nan bataccen a cikin rayuwarka. Sai Allah ce fastahduni, to dan haka tunda shari'a a wuri na kaɗai take, a wuri na kaɗai ake neman ta a samu, ku nemi shiryarwa ta, in ji Allah. Idan kun nema, ahdikum, Allah ya ce zan shiryar da ku bisa ga harshen Annabi Muhammad. Wanda gashi fa Allah shi ya faɗi a cikin Alƙur'ani ɗin, ku roƙa, idan kun roƙa Allah zai baku. Ka roƙi shiriya a wurin Allah, Allah zai shigar da kai. Wanda kana neman shiriya na ka zauna akan littafin Allah, karatun shi da aiki da shi da tadabburin abin da ke cikin shi, kana buƙatar wannan shiriyar. Dan haka ka roƙa a wurin Allah, Allah zai shigar da kai. Kana buƙatar ka roƙi Allah maɗaukakin sarki shiriya zuwa ga sunnar Annabi Muhammad.
Ka samu daidaito, ka samu zama a cikin aminci a cikin wannan, kuma Allah maɗaukakin sarki zai shigar da kai, babu ko shakka. Kana buƙatar shari'a akan halaye na kirki wanda idan ka roki Allah, Allah zai baka. Kana buƙatar shari'a zuwa ga samun abinci na halali wanda idan ka roƙa a wurin Allah, Allah zai baka. Wanda idan ka roƙa a wurin wani, wallahi falan tajid lahu nasira, ba za ka samu wanda zai taimake ka ba, ba shakka. To mutum na buƙatar wannan a cikin rayuwa ta, ya roƙi shari'a a wurin Allah maɗaukakin sarki. Za ka ƙara gane muhimmancin roƙon Allah shari'a da Allah ya ambata a cikin wannan surar bisa ga zantuka na salafu na salih, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. Wa ala ra'asihim Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yake ambatawa a cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa inda ya kulla babi kan faslun wal abdu mutarrun da'iman ila an yahdiyahu Allahu siratal mustaqim. Shi fa bawa ko da yaushe dindindin yana buƙatar da Allah ya shirye da shi zuwa ga tafarkin nan madaidaici. Fa huwa mutarrun ila maqsudi hadha du'a, yana cikin tsananin buƙata zuwa ga manufar wannan addu'ar na shari'a da datarwa da nuni bisa ga ilimi da aiki har a kai zuwa ga tafarkin nan madaidaici wanda shine samun gidan aljanna a gobe kiyama. Wanda babu ko shakka, 'yan uwa musulmi, wannan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah magana ce ingantacciya da ke da ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda ba shi kaɗai ba, Alhafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala shi ma ya ambata a cikin Tafsirul Qur'anul Azim, a inda yake cewa a lokacin da yake fassara wannan ayar a cikin tafsir nashi, inda yake cewa alhikmatu min takrar, hikimar da ke cikin maimaita wannan ayar a cikin kowace sallah, sallar farilla da sallar nafila, sallar dare da sallar rana, da sallar safiya da sallar maraice, da kowace irin sallah da ake yi da ta inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shigar da mu tafarkin nan madaidaici. Fi kulli raka'atin, a cikin kowace raka'a. Wa hiya shiddatu hajatul abd ila hadha at-talab al-azim, shine tsananin buƙatar bawa zuwa ga wannan neman mai girma da Allah maɗaukakin sarki ya shirye da shi zuwa gare shi a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Zaka ƙara gane muhimmancin neman shari'a a cikin rayuwa idan ka dubi hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ingantacce da ya kasance daga cikin addu'o'in buɗe sallah na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kasance yana karantawa a koda yaushe, kamar yadda hadisin yake ingantacce a cikin Sunan Nasa'i bi isnadin sahihin, hadisi na 897, ya inganta daga Annabi Muhammad. Kana min du'a'in nabi, ya kasance daga cikin addu'o'in Annabi Muhammad, idan staftaha sala, a lokacin da zai buɗe sallah. Ya kasance a sunnar manzon Allah, idan Annabi Muhammad ya kabbarta sallar farilla ko nafila, Annabi zai yi shiru kaɗan kafin ya fara karatu. Haka aka samu daga wurin sahabban shi. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad. Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda, yake tambayar Annabi Muhammad, yake cewa: "An ra'aitu sukutaka baina takbir wal qira'a. Ya Rasulullahi, na ga kana shiru idan kai kabbara gabanin ka fara karatu a kowace sallah. Ma za ta ƙul? Wai me kake faɗi ne ya manzon Allah, dan mu ma mu sani mu koya mu dinga aikatawa?" Sai Annabi Muhammad ya gaya mai cewa ina cewa waccan addu'ar da ake karantawa ta buɗe sallah gabanin a fara karatu a cikin sallolin farilla. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana karanta ta. To a salloli mabambanta an samu, kamar sallolin nafiloli da na farilla, inda akwai nau'i da sigogi da Annabi Muhammad ke karantawa na waɗannan addu'o'in na buɗe sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan zai buɗe sallah: "Allahumma hadini li ahsanil a'mal wa ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa anta." Ya Allah, ka shigar da ni zuwa ga mafi kyawawan ayyuka da mafi kyawawan halaye, babu wanda yake shiryewa zuwa ga mafi kyawun sa in bancinka, ya rabbal alamin. Dan haka ya Allah ka shigar da ni. Annabi Muhammad na roƙon Allah shari'a hatta a cikin du'a ul istiftah. Wanda ba nan ba, talabu thabata ala hidaya Kana min akthar du'a'ihi sallallahu alaihi wasallam. Neman shari'a Allah madaukakin sarki yana daga cikin addu'o'in Annabi Muhammad da Annabi ke yawaita yi a cikin sallolinsa, ke yawaita yi a cikin addu'o'insa. Wallahi muna buƙatar shari'a a cikin rayuwar mu, ƴan uwa musulmi, musamman idan muka dubi zamanin da muke cikin shi, zamanin da halaye na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baka tarar da waɗanda ke aiki da su, zamanin da riko da sunnar Manzon Allah ya karanta a cikin al'umma, zamanin da aiki da Alƙur'ani ya karanta a cikin al'umma, zamanin da bin dokokin Allah ya karanta a cikin al'umma, zamanin da zama mutumin kirki babu abin da kai shi wahala a cikin rayuwa, zamanin da samun ikhlasi wallahi babu abin da ya fi shi wahalar samu a cikin rayuwa, zamanin da samun abokanan kirki ya fi komai wahala a cikin rayuwa, zamanin da samun mata ta kirki tafi komai wahala a cikin rayuwa, zamanin da samun mijin kirki yafi komai wahala a cikin rayuwa, zamanin da samun kuɗin halal yafi komai wahala a cikin rayuwa, zamanin da samun kwanciyar hankali, nutsuwar zuciya yafi komai wahala a cikin rayuwa. Ashe babu zamanin da muka fi cancantar mu roƙi Allah shari'a zuwa ga tafarki madaidaici kamar wannan zamanin da muke cikin shi. Sai dai ko mun hankalta, gashi Allah ya ba mu addu'a a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Fatiha, as-sab'ul asmathani, sura mafi girma da daraja. Allah ya ce mu dinga roƙon shi ya shiryar da mu zuwa ga tafarkin na madaidaici. Wanda aka samu daga cikin addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi ingantacce wanda ke cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 3522, yana cikin Al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali. Albani ya inganta wannan hadisin a cikin Silsila as-Sahiha da Sahihul Jami' as-Saghir da kuma Sahihut Targhib wa Tarhib. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana roƙon Allah da wannan addu'ar mai daraja mai albarka, wanda wallahi mu muka fi cancantar wannan addu'a cikin rayuwa. Annabi na cewa: ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya mai juyar da zukata, ka tabbatar da zuciyata bisa ga addininka. Wanda asalin wannan hadisin, kamar yadda wata riwaya ta inganta a cikin wannan daga Annabi Muhammad, wata rana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ji Annabi Muhammad yana addu'a da wannan addu'ar, sai take cewa: hatta anta ya Rasulullah, hadda kai ya manzon Allah, kana roƙon Allah da ya tabbatar da zuciyarka bisa ga addini, ya tabbatar da zuciyarka bisa ga da'a? Sai yake cewa: ai Aisha, ya ke Aisha, innal qalba baina isba'aini min asabi'ir Rahman yuqallibuha kaifa sha. Ki sani fa, ita zuciya tana tsakanin yatsu biyu daga cikin yatsun Allah mai rahama. Allah na juyar da zuciyar yadda ya ga dama. Kana musulmi da safe, ko da maraice ke ka zama kafiri. Kana Ahlus sunna da safe, ko da maraice ke yi ka zama mai dan bid'a a cikin rayuwa. Kana mumini, ko da maraice ke yi ka zama kafiri, ka zama mushriki a cikin rayuwarka. Kana mutumin kirki da halayen kirki, ko da maraice ke yi a waye gari safiya ta zo, babu ko shakka ka rabu da halayen kirki a cikin rayuwa. Ashe idan haka ne fa, lallai tabbas kana buƙatar ka roƙi Allah shari'a ya tabbatar da zuciyarka bisa ga addini, ya tabbatar da halayenka bisa ga addini, ya zamto masu bin Alƙur'ani ne, masu bin sunnar Annabi Muhammad. In dai an samu irin Annabi Muhammad wanda Allah ya gaya mana cikin Ƙur'ani, ya ce fa shi tabbas fa wa yahdiyaka ila siratin mustaqima, yana roƙon Allah wannan shiryar, me tamanin ka game da kai da kake cikin wannan zamanin da ke cike da fitintunu masu ɗimbin yawa? Wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce wanda ke cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Sunan Ibn Majah, haka ma al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya fidda shi a cikin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Wanda babu ko shakka wannan hadisi ingantacce ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi Muhammad ya ce: badiru bil a'mal, ku yi rige-rige, ku yi tsere-tsere, ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyukan alkhairi, ku yi gaggawa zuwa ga tattali don samun haɗuwa da Allah a gobe kiyama. Ku yi ƙoƙari ku yi abin da zai fidda ku a gobe kiyama. Wanda wannan ba Annabi Muhammad kaɗai ba, hatta da Allah a cikin Alƙur'ani, faɗin Allah ne ayoyi masu ɗimbin yawa. Kullum Allah na jan hankalinmu ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Kullum Allah na kiran mu, yana muna hannunka mai sanda, mu yi ƙoƙari mu riƙi guzuri a cikin rayuwar.
Me yasa Annabi Muhammad ya ce mu rige-rige zuwa ga aikata ayyukan alkhairi? Sai Annabi Muhammad ya ce fitanun qata'il laylil muzlim. Wata riwaya Annabi Muhammad ya ce fasatakuna fitan, wasu fitintunu za su kasance kamar wani yankin dare mai duhu. Yusbihu ar-rajulu mu'mina, mutum zai wayi gari yana mumini, wa yumsi kafira, ko da mare cike ya zama kafiri. Wa yumsi mumina, haka ma ya maraita yana matsayin mumini, Ahlus sunna, mai imani da Allah da ranar lahira, mai ayyukan alkhairi, wa yusbihu kafira, ko da safiya ke ya zama kafiri. Me yasa ya manzon Allah? Sai Annabi Muhammad ya ce yabi'u dinahu bi'ardin min ad-dunya qalil, yana sayar da addinin shi saboda wata kadara ta duniya karama mai karewa wadda ke gushewa, ka fata ain, kamar kyaftawa ido. Dan uwa musulmi, to muna buƙatar shiriya, mu roƙi Allah da ya shigar da mu a cikin rayuwa, dan mu yi ƙoƙari mu zama cikin as-sabiquna sabiqun, dan mu yi ƙoƙari mu zamto daga cikin as-sabbaquna ila alkhairat, masu rige-rige zuwa ga alkhairi dan su samu gidan aljanna firdausi, kamar yadda Allah yake ambata muna a cikin adid min al-ayati min kitabihi subhanahu wa ta'ala. A cikin suratu Ali Imran Allah yake ambata wa cewa mu yi gaggawa, wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Suwaye?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani har wa yau, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كأرض السماء والأرض، عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Uiddat lil ladina amanu billahi wa rusuli. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan ayar da waɗannan ayoyin gabaki ɗinsu cewa ku yi tsere-tsere, ku yi rige-rige zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Wanda baka samun damar aikata aikin alkhairi sai ka zamto akan hidaya kuma ko shiriyar bisa ga as-siratul mustaqim, tafarkin nan madaidaici, dan ka samu tsira a cikin rayuwarka. To yan uwa musulmi, muna buƙatar shiriya a cikin rayuwarmu, wanda babu ko shakka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Majmu'ul Fatawa a mujallar na 22 shafi na 399 yake cewa fahajatul abdi ila su'ali hadhihi alhidaya daruriyya fi sa'adatihi wa najatihi wa falahihi bi khilafi hajatihi ila rizqi wan nasr. Wallahi buƙatar bawa zuwa ga roƙon Allah dan ya samu shiriya buƙata ce mai tsanani, buƙata ce da ta zamto dole a cikin rayuwa dan samun cin nasara tai, dan samun tsira tai, dan samun arziki ne, dan samun rabauta tai a nan duniya da kuma gobe kiyama, fiye da yadda kake buƙatar ka roƙi Allah arziki da kuma samun nasara a cikin rayuwa. Saboda shi arzikin bayi babu ko shakka rababbe ne, Allah ya riga da ya raba shi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Na'am.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورزق ربك خير مما يجمعون.
‘Yan uwa musulmi, Allah ya ambata mana shi fa arziki Allah ya riga da ya kasa ya babayi ga baki ɗaya. Arzikinka wallahi sai ka cin mishi.
Arzikinka wallahi sai ya same ka duk inda ka samu rayuwarka cikin duniya. Da za ka yi gudu daga arzikinka, ko ina ka shiga wallahi sai ya cin maka. Amma ita shiriya fa, ka duba hali na rayuwa, mutum nawa ya fi ka dukiya, mutum nawa ya fi ka kyawu, mutum nawa ya fi ka faɗa a ji a cikin gidan duniya. Ga dukiya Allah ya tara mushi, ga naka tammani ma cin nasara a gidan duniya duk ya samu gabaki ɗaya, amma sai dai baka da labarin cewa ka fi shi daraja a wurin Allah. Meye bambancin ku? Saboda kai kana kan shari'a, shi ko baya akan shari'a cikin rayuwa. Allah ya ambata su cewa su kafirai ya akuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'am.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa waɗannan da suka kafirta, waɗannan da suka ba addinin Allah, ba sa son shari'a a cikin rayuwarsu, ba sa neman ta ko mithqala zarra a cikin rayuwa. Za su dinga ta jin daɗi, su dinga cin abinci kamar yadda dabbobi ke cin abinci. Wuta dai ce makomarsu, in ji Allah. Mu fa muminai fa, Allah ya muna alƙawarin samun gidan aljanna idan mun tsaya kan shari'a a cikin rayuwa, idan mun nemi shari'a, wanda as-siratul mustaqim, kamar yadda dan Abbas ya ambata, haka ma Abdullahi dan Umar ya ambata, Ubay bin Ka'ab ya ambata, shine tsayuwa akan Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad da kuma addinin musulunci. Muna buƙatar wannan cikin rayuwa. Bawa idan an cire mai imani, idan an cire mai shari'a, idan an cire mai alƙur'ani, to wallahi azim jaki ma sai ya fi shi tsada a wurin sa cikin rayuwar duniya. Saboda me ake da abin banza cikin rayuwa? Imanin nan shine ke gyara maka rayuwarka. Imanin nan shine ke sa ka samu nutsuwa a gidan duniya, ka zamto ba mutum makwaɗaici ba, ka zamto mutum ba marowaci ba, ka zamto mutum ba azzalumi ba, ka zamto mutum ba jahili ba. Amma da ka rasa shiriya, kan rasa imani, to wallahi azim zaka zamto ta kadarin azzalumi a gidan duniya, zaka zamto gungume min jahili a gidan duniya, zaka zamto mugun marowaci a gidan duniya, zaka zamto hasararre a nan gidan duniya, sannan ka tarar da na sani a gobe kiyama a lokacin da bai amfanin ka. Ayoyin Alƙur'ani ne masu ɗimbin yawa Allah ya siffanta muna rayuwa ta ɗan adam. In fa babu imani, babu shirya, to wallahi dabbobi ma sun fi shi daɗin zama a cikin al'umma. Nawa kake samu idan ɗan adam ya aikata maka ta ɗabi'a ta rana, sai ka ce wallahi wannan halin ko dabba ba ta yin shi. Dabba na masa kaya da alkhairi cikin rayuwarka, amma ɗan adam in bai da imani, babu ko shakka ya ma abu, wallahi azim in ba an goge shi ba gare ka ba, hatta lokacin da ka shiga cikin gidan aljanna ba za ka manta da wannan sharrin ba a cikin rayuwarka. Ya kasance butul ne, haka Allah ya ambata a cikin Alkur'ani. Duk inda Allah ya ambaci mutum, bai ambato ne da siffa ta alkhairi, sai fa idan ya jingina shi zuwa ga shari'a, wadda ɗinnan Allah ya mana nuni mu dinga roƙon shi kanta dare da rana. Ka duba a cikin suratul Asr, Allah ya ambaci wal asr.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعصر. إن الإنسان لفي خسر.
Innal insana khuliqa halu'a.
إن الإنسان خلق هلوعا. إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
Na'am.
إلا المصلين.
Don haka.
الذين هم على صلاتهم دائمون.
Inna aradna al-amanata.
إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Innal insana li rabbih lakanud.
إن الإنسان لربه لكنود.
وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Na'am.
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Na'am.
في أي صورة ما شاء ركبك.
Na'am.
كلا بل تكذبون بالدين.
Na'am.
وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين.
Na'am.
يعلمون ما تفعلون.
Walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
‘Yan uwa musulmi, dukkanin waɗannan ayoyin me muka hankalta a cikinsu? Allah na siffanta muna halin ɗan adam ne a cikin Alƙur'ani idan babu shirya, babu imani. Allah ya ambace shi mugun jahili. Allah ya ambace shi mugun azzalumi. Allah ya ambace shi mugun macuci. Allah ya ambace shi mugun marowaci. Amma ka duba, idan Allah ya ambaci haka nan, dole sai ya haɗa shi da annabawa, ya haɗa shi tare da muminai, sannan yake zamtowa abun saye, abun kula a cikin rayuwa. Babu wanda yake so ya hulɗa da mutumin banza a cikin rayuwar shi.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Me yasa?
أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
Mu duba hatta a nan Allah Maɗaukakin sarki yadda ya ambace shi. Idan alkhairi Allah Maɗaukakin sarki ya mushi a wannan halin, zai ce tabbas Allah mai alkhairi. Sa'annan idan lokacin da kuma Allah ya haramta mishi, ɗan jirce shi lokaci kaɗan, sai ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mini. Fa ammal insanu idza mabtalahu.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما.
Mu duba ko ina Allah yana ambata mana idan kuɗi ɗan adam ya samu babu imani, zai fara tinƙahu, zai fara jinkan shi wani, zai fara takawa yadda yake so a doron ƙasa, ya wulaƙanta wannan, ya ƙasƙanta wannan, ya ƙi rashin mutunta bayan Allah a cikin al'umma. Ya kasance mugun makwaɗayi ne ga alkhairi, ya kasance mugun mai tsaurin kai ne ga ubangijin shi, ya kasance butulu ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Ni'ima nawa Allah ma bawa, ƙarshe kuma ya zo ya ma Allah butulci a kanta. Dan ya baka ni'ima ce dan ka bauta mashi. Kana buƙatar imani cikin rayuwa. Imani da hidaya, shiriya, su ne ke saita maka hanya zuwa ga samun gidan aljanna. A duk lokacin da mutum ya rasa imani, ya rasa shiriya a cikin rayuwa, wallahi al'azim dabbobi sun fi shi daɗin zama a gidan duniya. Allah ya ambata mana su kafirai ba komai ba ne illa kamar dabbobin gida. In hum illa kal an'ami bal hum adall. Kai, sun ma fi dabbobin bata. Wanda a nan ne malaman tafsiri suke hankaltar da wani abu, wanda idan kana binciken littattafan tafsiri, kana karatun Alkur'ani, babu ko shakka zaka iya lura da wani abu da Allah maɗaukin sarki ya ɓoye a cikin wannan ayar.
Wanda fahimtacce ne ga wanda Allah mai basira wurin ganewa. Allah ya siffanta kafirai da mutum shi karan kanshi wanda bai da imani cewa kamar dabba ce, wanda al'an'am a wannan wurin ba dukkanin dabbobi yake ɗauka ba. Al'an'am khassun ne ga dabbobi almanziliya, dabbobin gida, banda dabbobin daji, saboda irin basirar da Allah ya halicci dabbar daji da ita ba kamar yadda ya halicci dabbar gida da ita ba ne. Ta ya wannan abin ke kasancewa? Ka ɗauki da a ce ma ka je cikin daji, ko kusu ya ganka, kusun daji gudu yake, ba zai tsaya ba gabaki ɗaya. Zomon daji da gudu yake, ba zai tsaya ba gabaki ɗaya. Amma zo gida ka gani shi, za ka yi kiwon dabba shekara da shekaru kana ba ta abinci, in ta ganka ta zo wurinka, za ka ce ai ta saba da ni, ba ta iya zama ko ina sagan daga baki ɗaya, tana nan makale da kai ga baki ɗaya. Da ta san manufarka a cikin wannan kiwon, wallahi da bata bi ka ba. Jira kake lokacin sallah ya ka yanke ta ga baki ɗaya. In ka dubi halin dabbar daji fa, ta san kai azzalumi ne. Halinta kenan tsakaninta da ita dan adam. Haka ake so ka zanto tsakaninka da kai da iblisu. Duk ya bullo ma da zina, zaka bi a cikin rayuwarka. Idan ya bullo ma da shaye-shaye, zaka bi. Idan ya bullo ma da fushi, zaka zartar da wannan hukuncin cikin rayuwa. Da ka fahimci cewa baka da babban maki a duk duniya kamar iblisu, wanda ke shata maka hanya ya shiga tsakaninka da kai da siratul mustaqim, to wallahi da ka kyamace shi mafi munin kyama a cikin rayuwa. Allah ya ce mana inna shaytana lakum aduwwun. Ya ce mi?
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Me yasa?
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah maɗaukakin sarki ce shi fa shaiɗan fa kusan da cewa fa maƙiyinku ne mabayyani, bai ɓoye ba. Fili da fili ya fito ya saƙa muku saɓon Allah, ya saƙa muku bin hanyoyin ɓata a cikin rayuwa. Ka cuci wannan, ka yi zina, ka yi shaye-shaye, ka yi zalunci, ka yi yaudara, ka yi cin amana, babu abin da ba ka yi don samun rayuwa a gidan duniya. Komai kana iya aikatawa don samun wanzuwarka a gidan duniya. Mutum nawa ya mutu, mutum nawa ya rayu, mutum nawa ya kwana a cikin yunwa, mutum nawa ya kuka, baka damu ba, in dai kai gidanka za a zauna a cikin kwanciyar hankali. Kuma wallahi azum bai yiwa ka sanya wani cikin damuwa, kai ko kwanta a cikin aminci cikin rayuwarka, ba zai yiwu ba. Allah ya haramta wannan a cikin rayuwa. Bayin ganin Allah maɗaukakin sarki ne, idan ba za ka taimake su ba, bai kamata ka cutar da su ba. Idan ba za ka agaza musu ba, bai kamata ka wulaƙanta su ba. Kalima ma mai daɗi sadaka ce, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mu dubi yadda muke buƙatar shari'a a cikin rayuwa. Duk wanda ka gan shi yana yadda ya ga dama a cikin dukiyar Allah, wallahi babu shari'a ne a cikin zuciya ta. Duk wanda ka gan shi yana wulaƙanta sallah, wallahi babu shari'a ne a cikin zuciya ta. Duk wanda ka gan shi yana wulaƙanta iyalin shi, wallahi babu shari'a ne a cikin zuciya ta. Duk wanda ka gan shi yana sabon Allah, babu shari'a ne a cikin zuciya ta. Yadda kaga Allah ya bayyana halin dan adam a cikin Alƙur'ani, haka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi a cikin sunna ta ingantacciya. Ka san da cewa shari'a kana buƙatar ta a cikin rayuwa. Ya ishe ka misali hadisi ɗaya daga Annabi Muhammad ingantacce, wanda Annabi Muhammad yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Mazinaci ba zai yi zina ba a lokacin da yake yin ta alhali akwai imani gare shi. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun. Barawo ba zai yi sata ba a lokacin da yake yin sata alhali akwai imani gare shi. Wala yashrabu al-khamr hina yashrabuha wa huwa mu'minun. Mashayi giya ba zai sha giya ba a lokacin da yake shan ta alhali akwai imani gare shi. Ana cire imanin ne a cikin zukatan bayi kamar yadda mutum yake cire tufafi a cikin jikin shi. Idan mutum ya ƙare ne ya tuba zuwa ga Allah, sai a mai da imanin zuwa gare shi. Wannan in ji Annabi Muhammad. Muna da tsananin buƙata zuwa ga shari'a a cikin rayuwa, 'yan uwa musulmi, babu ko shakka. Wanda a nan ne zaka tarar da har wa yau daga cikin malaman sunna suke ambata mana wani yanki na muhimmancin neman shari'a a cikin rayuwa, na mu dinga neman ta dare da rana, mu tsayu kan tafarki madaidaici ɗin nan, mu tsayu kan shi ka'in da na'in har zuwa lokacin da za mu haɗu da Allah maɗaukakin sarki don samun wanzuwa a gobe kiyama.
Dan samun tsira a gobe kiyama. Wanda Ali dan Abi Talib, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yadda, ya ambata mana cewa as-siratul mustaqim da Allah ya ce mu roƙe shi ya datar da mu, ya mana nuni, ya tabbatar da mu akan shi, shine alqur'ani. Abdullahi dan Abbas ya ambata cewa shine addinin musulunci. Malamai manya na sunnar Annabi Muhammad suka ambata cewa shine addinin musulunci. Wanda Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, a inda ya bayyana kashe-kashen mutane a gidan duniya, kamar yadda muka yi bayani a jiya, mutane sun kasu kashi huɗu a cikin rayuwar duniya. Akwai wanda babu alkhairi a cikin rayuwarsa a wurin Allah gabaki ɗaya, bai ma san muhimmancin rayuwar duniya ba, bai ma san muhimmancin wannan rayuwar da Allah ya bashi aronta ba. Akwai wanda kuma ya san muhimmancin rayuwar, ya yi aiki da abin da Allah ya bashi, ya nemi ilimi, kuma ya bar duniya a cikin aminci. Wa za ka fara buga misali da su akan wannan? Su ne annabawan Allah gabaki ɗaya da duk wanda ya bi su. Ka ɗauka sahabban Annabi Muhammad, kasuwanci, iyali, dukiya, shagulgulan duniya ba sa ɗauke musu hankali akan shari'a, ba sa ɗauke musu hankali akan as-siratul mustaqim, tafarki na yin sallah, na yin azumi, na yin ayyukan alkhairi gabaki ɗaya, ba su ɗauke musu hankali. Wanda a Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala yake ambata sababba na samun shari'a, addada asbab al-hidaya al-amaliyya allati yajibu 'ala al-'abd al-akhdh biha. Ya lissafa sababba na samun shari'a na aiki wanda suke wajaba akan bawa da ya riko da su a cikin rayuwa. Wa ala ra'siha, yana daga cikin manya-manyan sababba na samun shari'a ta aiki a cikin rayuwa, su'alullahi wad-dara'atu ilaihi, roƙon Allah da samun ƙasƙantar da kai a gaban Allah maɗaukakin sarki. Mustashidan bil hadith al-qudusi, yana mai kafa hujja da hadithin ga da ya inganta daga Annabi Muhammad daga wurin Allah da yake cewa: ya ku bayina, dukkanin ku batattu ne, ba wanda ya zo da shari'a a cikin rayuwar duniya, ni nake shiryawa, don haka ku nemi shiriwa ta, babu ko shakka zan shirya da ku, in ji Allah maɗaukakin sarki. To muna buƙatar wannan shari'a a cikin rayuwar mu, ƴan uwa musulmi. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka ba mu ikon zama akan tafarki madaidaici har zuwa lokacin da za mu haɗu da kai, ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا الله، كسا البركة cikin rayuwarmu, ka gafarta mana kurakuranmu, ka ba mu ikon zama akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka datar da mu da shi a cikin rayuwarmu, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ba mu ikon mutuwa muna masu riko da alqur'ani da sunnar annabinka bisa ga addinin musulunci. Ya Allah, ka tara mu a gidan aljanna firdausa tare da annabawa da siddiqai da shuhada da bayinka na kirki ga baki ɗinsu, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin waɗanda za ka sanya a cikin inuwar al'arshinka a lokacin da babu ta izina sai inuwarka, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Allah, ka ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin Sokoto da ƙauyukan Sokoto da sauran ƙauyukan musulmi gabaki ɗaya. Wannan unguwar ta gidan Dula, Allah ka sa albarka cikin ta. Ya Allah, ka saukar da albarkokinka da alkhairanka akan ta, ya rabbal alamin, a cikin gidajenta da mutanenta, mazansu da mata da samarinsu gabaki ɗaya, ya rabbal alamin. Ya Allah, ka amintar da mu daga tsoro a cikin rayuwa. Allah, ka ba mu ikon zama akan tafarkin shirya. Allah, ka gafarta ma iyayenmu kurakuransu. Ya Allah, ka sa aljanna firdaus ce makomar mu da su gabaki ɗaya. Ya Allah, ka saka wa malaman mu da alkhairi. Ya Allah, dukkanin bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya muna. Ya Allah, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya muna. Kuncin da yake damun mu a cikin zukatan mu, ya Allah, ka tafi muna da shi gabaki ɗaya, ya rabbal alamin. Ya Allah ka.